Ƙungiyar matan tsofaffin sojoji ta jihar Kebbi ta bi sauran jihohi Najeriya da suka gudanar da zaɓen shugabannin ƙungiyar, kamar yadda uwar ƙungiyar mataki na ƙasa ta ba da umarni. Kamin gudanar da zaɓen, an gabatar da jawabai, inda shugaban ƙungiyar ta jihar Kebbi, Ahmed Shehu Matawalle, tare da wakilin gwamnati suka gudanar da jawabansu kamar haka.
Wanda mazajen sun karasu suna aiki da wanda kuma bayan sun ritaya sun karasu, to za a yi zaɓen shugabanninsu. Kuma sannan an game su wuri guda, babu wanga kaza ne, wanga kaza ne. So yanzu za a yi zaɓe, za a karanta dokoki, kowa ya jiya. Sannan wanda ke da ra'ayi na hitowa takara, in an ka kai bagiran da za a ce wanda ka son kujerar kaza ya tadda hannun shi, lokacin sai mutum ya tada hannun shi.
Na farko, dole ne wanda zai yi wannan takara sai ya cika waɗannan ƙa'idodi. Wanda duk zai yi takara dole su zama mace ga tsohon soja wanda ya rasu ko wanda yana raye ya ritaya. Dole ne wadda duk mijinta ko kuma mijinta ya sake ta kamin rasuwar shi ko bayan ritayar shi ba za ta shiga wannan zaɓe ba. Sannan dole ne wadda za ta shiga wannan ɗaya daga cikin wannan mukami sai ta zama tana da rijista da wannan ƙungiya wata 6 kamin yanzu. Wanda duk ba ta da rijista da wannan ƙungiya ba ta cancanci ta shiga wannan takara ba. Sannan da wadda za a zaɓa coordinator da sakatare, dole ne ya zama suna da cikakken lafiya da kuma ilimi na gudanar da wannan aiki. Sannan wayannan ƙa'idodi dole ne a tabbatar da su, a bi su domin tabbatar da gudanar da wannan zaɓe yadda doka ta tanada. Wayannan mukamai da za a zaɓa su ne state coordinator da assistant state coordinator mataimakiya, sai secretary, sannan assistant secretary, sannan PRO mai watsa labarai, treasurer ma'aji, financial secretary sakataren kuɗi, sannan welfare mai kula da jin daɗin ƙungiya da provost. Da haka su ne wayannan mukamai da za a yi takara. Da Allah ku ba mu goyon baya da haɗin kai domin a gaba wannan abin cikin lokaci, domin kowa ya je zuwa tashi harka.
Zaɓen ya kasance wanda aka tsara ta hanyar malama bayan malama, waton zaɓen 'yar tinke, inda matan suka shiga layi aka gudanar da zaɓen. Ga yadda ya kasance.
Allah da iyawar shi mun zo wurin da za mu yi zaɓe na shugaba ta jiha, wato state coordinator, kuma gashi an shiga layi, za mu fara ƙirga kamar yadda kuke gani. Haka ka'idar zaɓe ta tanada, a zo a yi zaɓe na mutum bayan mutum. Gashi nan kuma za mu fara insha Allah, mace bayan mace. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Coordinator Maryam Isa Garba ta samu 93 votes. Sai assistant coordinator Hajiya Aisha Sani Ibrahim ta samu 92 votes. Sai mukamin sakatare, Jummai George Bango ta samu 90 votes. Assistant Secretary Hawa Bala Achiguni, 92 votes. PRO Hadiza Alade Okwaji, 89 votes. Treasurer Aishatu Umar Waya Abubakar, 87 votes. The Financial Secretary Murjanatu Abdullahi, 91 votes. Welfare Sa'adatu Sa'adu Sarki, 93 votes. The Provost Sa'adatu Sajan Bello Abubakar, 89 votes. Wannan shine ƙarshen wannan zaɓe da aka yi da kuma ƙuri'a da kowa ya samu. Alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
Maryam Isa Garba ita ce ta samu nasarar zama shugaban mata ta jiha, Kamar yadda aka gudanar da zaɓen tare da sauran mukamai, ga yadda ta gudanar da jawabanta na godiya da kuma farin ciki tare da neman haɗin kan mata game da tafiyar da wannan ƙungiyar yadda ya dace.
Don wannan ba mu ba ne, ni'ima ce daga Allah Subhanahu wata'ala. Sannan kuma ina godewa gaba ɗaya al'umma da suka fito don zuwa wannan zaɓe na yau. Allah Subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Shugabannin wanda suka samu halartar wannan zama na zaɓe da aka yi namu, muna miƙa godiya a gare ku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Baki ɗaya muna muku fatan alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu dama da iko na sauke wannan nauyin da Allah Subhanahu wata'ala ya sa kuka ɗora mu a kansa. Kuma duk inda Allah ya kaddara cewa akwai hakkin ku inda aka nemi a fito da shi, bi iznillahi ta'ala za mu gudan fito da shi, kuma mu roƙi Allah kada ya ba mu damar mu cuce ku. Allah Subhanahu wata'ala ya taimaka mana. Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu. Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu. Allah ya haɗa mu aljanna.
Abdurrahman Umar, Equity TV.